Mai tare da mita 97.5 Albarka Radio FM Bauchi a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Aminu Harsanu Guya ba ke farin cikin kasancewa da mai sauraro ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Shirin Matambayi Baya Ɓata shiri ne mai zango uku, da zangon farko muke kuma ga malamanmu domin sai mana tsokaci. Zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko akan 07061212378. Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira kai tsaye ku yi tambayoyinku. A halin yanzu malaman namu sun shigo sun zauna kan kujerarsu, kuma a wannan mako ma wannan shirya ya babban kamu domin malaman namu har guda biyu ne. Muna tare da Dr. Usman Giyaɗe da kuma Sheikh Shayawu Yushau Ahmad. Yanzu kam za mu koma gare su domin mu ji da wani irin tsaraba suka shigo mana. Akan makallahu, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ɗan tsokacin da za mu yi a wannan shiri mai albarka a cikin wannan wuni, daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana na imani, akwai rukuni na shida da ake ce da shi al'imanu bil qadar, imani da ƙaddara. Wannan imani da ƙaddara ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci, a rukunan imani wanda wajibi ne akan dukkan musulmi ya imani da su duka. Idan ya yi imani da wasu daga cikin rukunan, bai yi imani da wasu ba, to imaninsa da sauran rukunan ba zai yi masa amfani ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta mana imani, kuma ya gaya mana imani da nau'ukan abin da ya wajaba mai imani da su, manya-manyan rukunai guda shida: al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal imanu bil qadri khairihi wa sharrihi. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin al-birru man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Anan ya faɗi rukunan imani guda biyar. A wata aya Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, wanda yake cikon shida imani da kaddara. Haka suka zo cikin hadisin Jibril, hadisin Abu Huraira da wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda al-Imam Bukhari da Muslim da sauran masanid da sunan sun kawo shi, wanda Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama menene imani, ya ce: al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da manzannin Allah da imani da ranar alkiyama da kuma imani da ƙaddara alherinsa da sharrinsa. Fahimtar wannan rukuni yana da matuƙar muhimmanci don wajibi ne imanin na farko da ƙaddarar, kuma duk wanda bai yi imani da ƙaddara ba, to imaninsa da Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan rukuni na imani da ƙaddara yana da matuƙar muhimmanci a wajen musulmai hatta zamansa lafiya a cikin rayuwarsa ta duniya, ballantana kuma idan an koma ga lahira. Yana da fa'idodi da abubuwan tsinka wa samarat wanda mutum zai samu a jiki matuƙar yayi imani na gaskiya da imani da ƙaddara. Imani da ƙaddara yana daga cikin abin da ke ba mutum nutsuwar zuciya, ko da yana cikin rashi ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa, ko yana cikin rashin lafiya ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa, ko yana cikin tashin hankali da tsoro, idan ya bashi ya gode masa akan abin da ya masa na ni'ima, idan bai bashi ba ma ya haƙuri akan jarrabawa da ya masa, domin ba wayo bane, yana da Tabbacin cewa ba wayo ba ne yake sa a samu rayuwarsu a cikin wannan duniyar gaba ɗayanta. To kaga wanda ya yi imani da kaddara, idan ya samu zai gode wa Allah madaukakin sarki, in bai samu ba zai fawwala lamarinsa ga Allah, ya haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ce: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair. Abin mamaki al'amarin mumini, duk al'amarin sabara fa kana khairan la wa laysa dhalika illa lil mu'min. Idan alheri ya same shi, zai gode wa Allah madaukakin sarki akan wannan ni'imar ta alheri da Allah ya bashi. Idan kuma wani sharri ne ma ya same shi, abin da baya so ne ya same shi, abin da baya jin daɗinsa ya same shi, to zai haƙuri, kuma hakan sai ya zama masa alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ba wanda yake samu wannan sai mumini. Mumini karago ne, ko ina ya faɗi baya ne. In ya samu alkhairi, ya samu jin daɗin abin da yake nema, ya gode wa Allah madaukakin sarki, ya jingina neman zuwa ga mai ita Allah madaukakin sarki, ba zai jingina ta zuwa ga dabararsa da wayonsa ba. Idan wani abin da baya so ne ma ya same shi, zai yi haƙuri, ya sani cewa ma asabaka lam yakul liyukhti'aka wa ma akhtaka lam yakul liyusibak. Abinda Allah maɗaukaki ya rubuta zaka samu, to zaka same shi, ko ana ha maza ha mata. Da duniyar nan za su taru gaba ɗaya akan su tare maka wani alheri da Allah ya nufe ka da shi, ba za su iya tarewa ba. Haka nan idan ya nufe ka da samar maka da wani abin damuwa ko baƙin ciki, ya jarrabe ka, to duk duniyar nan gatar ka ne, ba za su iya tare ka daga wani abu ba. Ya isa ya nuna maka ishara a cikin wannan rayuwar, Allah madaukakin sarki shi ke raba abu yadda ya ga dama. Ka samu kwanciyar hankali, ka nutsu, ka miƙa lamarinka zuwa ga Allah madaukakin sarki, yadda zaka ga wani ga ilimi, ga wayo, ga dabara, amma ba shi da ko anini. Wani kuma kaga kuɗin ma bai iya lissafawa ba, amma Allah maɗaukaki ya tara masa. Wa min ad-dalili ala al-qada'i wa qadarihi bu'sul labibi wa tibu aish al-ahmaqi. Aka wani malami yake cewa yana daga cikin abin da ke nuna ƙaddarar Allah da yadda Allah maɗaukaki shi yake yin abu yadda ya ga dama, a yadda ya ga daman ya ajiye abin da ya ajiye, ba wanda ya sai ɗauke shi, abin da ya gindaya ba wanda ya sai ture shi, abin da kuma Allah Maɗaukakin sarki bai ajiye ba wanda ya sai ajiye shi. Ya ce daga cikin abin da zai nuna maka haka, bu'sul labib, kaga mutum ga ɗan karan wayo, ga dabara, ga basira, amma sai talaucin tsiya. Wa tibu aishil ahmaq, kaga wani kuma soko ne, wawa ne, marar wayo, amma kaga Allah Maɗaukakin sarki ya tara masa abu da sau nawa za ka ga mutum ga arziki amma kuɗin ma bai iya ƙirgawa ba. Wallahi sai an ƙirga masa wani, amma ba sai, amma Allah maɗaukaki ya bashi kuma suna ta haɓaka, kuma gashi nan lissafi ma bai iya ba. Kaga wani malam turanci, to don gani yake cewa kawai boko ne, in ka yi boko kawai za ka samu kuɗi. To kaga cewa wani turanci ne duk garinsu ba mai turancinsa, amma malam talauci ba shi. Yi ga duka ga inda boko ne ke sa a samu, da ya kamata a ce ya fi kowa, amma kaga talauci malam. Kaga wani malam su sigineta bai iya ba, siginetar mai kyau bai iya ba, wani sai dai dangwala maka hannu, amma malam sai ya ɗauki yan boko manya-manya ya ajiye a gaban suna aiki tare da su. To haka Allah Maɗaukakin sarki yake rabawa yadda ya ga dama. To shi wanda ya imani da kaddara kullum yana nazarin wannan, ba zai damu ba, zai daga hankalinsa ba akan abin da bai samu ba. Shi yasa kuma mai imani da kaddara ba zai rinka hasada wani ba, domin ya san Allah ka ɗauke bayarwa. Yaya zai yi hasada? Dan me zai yi bayan Allah Maɗaukakin sarki shi ke bayarwa? Ka sani shi yake bayarwa. Don haka in har kana jayayya da wani akan ya samu, kana baƙin ciki wa wani saboda ya samu, to wannan yana nuna cewa fa kana faɗa da Allah Maɗaukakin sarki ne. Domin Allah Maɗaukakin sarki shi ke bayarwa. In ka ga wani ya ɗaukaka, Allah ne ya ɗaukaka shi. In ka ga wani ya ƙasƙanta, Allah ne ya ƙasƙantar da shi. In ka ga wani ya samu, Allah ne ya bashi. In wani bai samu ba, Allah ne bai bashi ba. Kuma kai da kasancewa ba fa duk wanda aka bashi ba ne bashin zai zama masa alheri. Kai fa imaninka da ƙaddara ya kamata ya hukunta maka cewa ka tabbatar kana sawwara, kana tuna cewa ba fa duk abin da mutum ya samu ne yake zama masa alheri ba. Ashe kai da Allah Maɗaukakin sarki bai baka ba abin da kake nema, wannan ɗin ba lallai ne ya zama da cewa wannan ɗin idan ka same shi ya zama maka alheri ba. Ka yi fatan dai Allah Maɗaukakin sarki baka alheri. Kuma dan wani ya samu kai baka samu ba, ai bai kamata ma ka rena abin da Allah maɗaukake maka ba. Idan har ka ga cewa wani ya samu kai baka samu ba, wani yana da shi kai baka da shi, har kana jin haushin sa, kai fa ka rena ni'imar da Allah maɗaukake maka ne. Kai ku a matsayinka na mumini so ake yi kullum ka zama mai godiyar Allah dan ka samu ƙari. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid.
Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum ya nuna maka cewa duk yadda kake ganin baka samu ba, ka wani. Dan haka ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullum ka rinka kallon na ƙasa da kai, ku rinka kallon na ƙasa da ku, kada ku rinka kallon na sama da ku, domin hakan shi zai ba ku dama kada ku wulaƙanta ni'imar da Allah ya muku, kar ku rena ni'imar da Allah ya muku. Kullum in kana kallon na sama da kai ne, to ba za ka gode wa Allah madaukakin sarki ba. Amma in kana kallon na ƙasa, to a lokacin za ka rinka gode wa Allah madaukakin sarki. Imani da ƙaddara, ‘yan uwa, ba fa yana hukunta mutum ya zauna ya ƙi nema ba ne. A'a, ba yana nufin cewa ka yi tawakuli ba, ka je ka zauna ka ce ai rabon kwaɗo baya hawa sama, ka ce wai randa na ɗaka Allah ke bata ruwa. Wannan yana daga cikin abin da ya saba wa musulunci kwata-kwata. Addinin musulunci na umartan ka da ka nema ne, ka nema a gun Allah Maɗaukakin sarki, amma ka ji cewa fa duk neman da za ka yi nan in ba Allah Maɗaukaki ya baka ba za ka samu ba. Amma ka zauna ka ƙi nema kuma saba wa shari'ar Allah Maɗaukakin sarki ne. Shari'a tana umartan ka da ka tashi ka nema, domin mu ga cewa an haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ihris ala ma yanfa'uka wala ta'jaz. Ka kwaɗaitu, ka dage, ka nemi abin da zai amfane ka, kada ka gajiya. Wasta'in billahi wala ta'jaz. Ka nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki, wala ta'jaz, kar ka gajiya. Amma idan har abin da kake nema baka samu ba, to ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Fa in asabaka shay fala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza kaza, walakin qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Kada idan kuma wani abu ya same ka ce ai saboda ban yi kaza ba ne, ko saboda na yi kaza ne, saboda kaza ne, saboda kaza ne. In har ka nema baka samu ba, to fawwala al'amarin ka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Amma kuma kar ka sakankance ka zauna ka ki nema. Imani da kaddara wato abu ne wanda yake sa mutum ya ji ana ganin kamar shi ba shi da shi, kamar yana cikin damuwa, amma shi yana cikin nutsuwa saboda ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ne ke bayarwa, kuma yanayin da ya samu kansa a ciki akwai hikimar da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya tsayar da shi akan wani abu da kada cinye lokacin da yawa. Ga malamin mu Sheikh Shayahu Shehu Ahmad Nasir zai taliki insha Allah ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu annabiyil karim, amma ba'd. Yan uwa masu sauraron mu a wannan kafa ta albarka da masu kallon mu ta yanar gizo, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah saka Dakta da wannan jin hankali da ya mana akan wani maudu'i mai mahimmanci, shine na al iman bil qadar ko kuma al qada wal qadar. Dan abu guda biyu zan ƙara akai da zan sauro mana yanayin hakikanin shi ma'ana iman bil qadar ta wajen ambatan abubuwa guda biyu. Bangaren farko shine maratibul qadar din. Maratibul qadar shine duk wani abin da malam ya faɗa cewa abin da Allah ya tsara wa ɗan adam shine yake faruwa, babu canji. Shine in ka kalle ta bangarori guda huɗu, cewa fa duk abin da ga Allah ya wani ya faru ko abin da ga ya faru a duniya na akan ka ne ko akan waninka, to Allah ya san wani abin zai faru. Shine al'ilmu. Bai fita daga cikin sanin Allah ba, bai fita daga cikin menene Allah mai sarki, yana cikin ilimin Allah mai sarki, ya sani tun gaba ne halicci duniyar ma. Haka nan na biyu, Allah ya rubuta shi a cikin Lauhil Mahfuz tun gaba na halicci duniya, aka muta budget ɗin abin da zai faru, kai kawon kwanakin da kowa zai, adadin mutanen duniya, adadin yadda kowa zai rayu a wannan duniyar, abin da zai ci, abin da zai sa, abin da zai ina zai je, yawan takunsa, ruwan da zai sha, komai, hadadin numfashinsa, kowane ɗan adam Allah ya maɗau sarki ya sani kuma ya rubuta shi. Sannan duk abin da ya faru kuma halittarsa ne, Allah ne halitta, kamar yadda kuma duk abin da ya faru a wannan duniya sai Allah ya maɗau sarki ya ga dama. To abin da ake buƙata imani da kadara, bayan ka yarda da shi, to shine ka sauro wani abuwa guda huɗu, cewa fa abin da kaga ya faru Allah ya san shi kuma ya rubuta shi. Sannan kuma babu canji. Kamar malamai suna magana cewa kamar misali a ɗauki faifan bidiyo ne na wani abu da ake so a ɗauka, kaga an ɗauke shi nan, duk lokacin da aka sa shi ne zai daga farkon abun zuwa ƙarshe shine zai bayyana ne, ba za a ƙara wani abu ba, ba za a shigar da wani abu ba. Sai dai kawai ma kamar na faifan bidiyo ana iya ɗan ragewa ko a cire wani abu, amma dai ƙara wani abu, to in an ƙara ma sai dai a yi jone-jone. To a tsarin duniyar nan haka Allah sarki ya tsara. Sai kuma wani ɓangare da malamai suke magana kamar cewa al'amalu qabal maqdur da kuma ba'd al maqdur.
Shine ana so daga cikin samarar imani da kaddara shine ka yi iya abin da za ka yi gabanin abubuwa na almakadur, ga abubuwan da Allah masarki ya tsara, tunda an ce duniya an tsara ta gaba ɗayanta, to kake ƙoƙarin yin abun da hasashen yin aiki ma qabl maqdur, gabanin abin da Allah ya kaddara din ya faru. Shine abin da malai ishara ta wajen al-akhdh bil asbab kenan. Ba zai hana yanzu misali dan mutum Allah masaki ya kaddara abin da zai same shi, arzikinsa da komai, to ya ce kuma ba zai tashi ya nemi arziki ba. To wannan ka iya bakin ƙoƙarinka, ka yi akhdh bil asbabi. Idan kuma ka samu akasin wannan abin da kake nema, shikenan sai kuma ka yi haƙuri. Shine bayan Allah ya kaddara, misali ka sa kana so ka zamo kaza, ka nemi kaza, ka bi sababin da yake sa a samu wani abu. In ka samu, shikenan, wannan kayi aiki da imani da kaddara gabanin kaddara ta bayyana. Idan ta bayyana kuma ka ga shine kaddara ka akan kaza, to yake ne ka yi haƙuri ka sallama. To shine ka ci gajiyar imani da kaddara. Ba za ka yi takallo ba, ba za ka yi tasannu ba. Wani ma'ana ka sa wa kanka wani abin da Allah masauki bai kallafa ba. Misali ka yi abin da kake ƙoƙarin jawo abin da Allah masarki bai tsara ma shi ba, amma babu laifi ka nemi sababin wannan abin, ka yi aiki, ka aikata abin da ya dace. Kamar yadda ake ce i'malu fa kullum yasul bima qudira lahu, bima khuliqa lahu, aw bima khuliqa lahu. Kowa an tsara mar abin da Allah ya halicce shi da shi. To da haka aiki dangane da wannan shine. Sa'an nan idan kai iya abin da za ka yi a nan duniya, wani abu ne na kake nema na duniya, in ba a samu ba, to yake ne haƙura. Wannan shine cikakken ma'anar samara na imani da ƙaddara. Kana so ka sami wani abu da kake nema, ka bi duk sababin da yake sa a samu, Allah masa bai kaddara ba, to yake nan kai tsaye kawai wannan abin da nake nema sai na samu. Kake nema akan da nufin bisa galabata zanni, bisa zato mai rinjaye zan samu wani abun, tunda abin an nema ana iya samu. To in ka samu, fa biya wa ni'mat. Idan baka samu ba, shikenan, khalas, shikenan, ka mai da al'amuranka zuwa ga Allah mai sarki, kamar yadda hadisin da malam ya ambata da zuciya: ajabal li amrul mu'min fa inna amrahu kulluhu khair, in asabatu sarra'u shakara fa kana khairu lahu, wa in asabatu darra sabara fa kana khairu lahu. Lamarin mumuni akwai abun mamaki, duk inda lamarin sai ya juya shi alkhairi ne. Idan abu na farin ciki ne ya same shi, sai ya gode Allah, fa kana khairu lahu. Idan kuma akasin haka ne, sharri ne ya same shi, sai dai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah mai sarki, kana khairu lahu. In abin alkhairi ne, sai ya gode wa Allah, da in shakaratu azidannakum. Wa yana sabatu darra shine sabara fa kana khairu lahu, sai ya haƙuri. Wannan shine ya fi masa alkhairi. Duk dai shi mumuni babu asara a rayuwarsa. Shi yasa ma daga cikin shi musulunci shine ana buƙatar ka yi asabaru. Daga cikin anwa'u na sabar akwai Asabar alal maqdur, bayan asabaru ala ta'a wa sabaru an kafi anil ma'asiya, sai kuma asabaru alal maqdur. Shine ka yi haƙuri wajen bin Allah, sa'an nan ka yi haƙuri wajen kamiya daga saban Allah, sai kuma ka yi haƙuri akan al maqdur amfani da mu'amala muka ji.
Ya hayya qayyum, Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na biyu na wannan shiri, inda za mu karanta tambayoyin da kuka aiko akan 07061212378. Akan makallahu, tambaya ta farko tana cewa idan aka baiwa mutum, wato idan mutum ya samu kyautar kujerar hajji sai ya siyar don ya siya gidan zama ko ya fara kasuwanci, akwai laifi a haka?
Nan tayyib, idan mutum ya samu kujerar haji, na farko dai aikin haji wajibi ne akan mutum da ya samu ikon zuwa aikin haji, kamar yadda Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Daga cikin abin da ake kira istida'a shine azaduwar rahila. Wajibi ne akan mutum ya aikin haji, yana daga cikin rukunan musulunci, amma ga mutumin da yake da ikon zuwa. To ikon zuwa shine azaduwar rahila, ka samu kujerar aikin hajjin, ko kuma ka samu abin da guzurin da zai kai ka zuwa aikin hajjin, ko kuma ka samu abin hawan da zai kai ka aikin haji. Kamar a yanzu shine mutum da ya samu kujera, ita kuma kujera tana zuwa da guzurinta ne, tana zuwa da komai nata ta ɓangaren wannan ɓangaren kenan. Sai kuma abubuwan da suke da alaƙa da zuwa aikin hajjin, samun su biza da duk waɗansu abubuwa da ya zamanto ya samu wani izinin, to in wannan aikin haji wajibi ne a kansa. To mutum da ya samu kansa irin wannan, yana da lafiya, ya samu dama da zai je aikin haji, shin wajibi ne ya je aikin haji akan wannan lokacin, ko kuma yana damar ya jira sai wani lokaci daban? Shine suke cewa hal haji al fawri am ala tarahi, cewa wajibi ne daga lokacin da mutum ya samu istida'a, wato ya samu dama a hannunsa na samun kujera, dole ne ya je aikin haji a wannan gurin. Wani sauran suka ce nan take wajibi ne ya tafi, ba zai bari ya ce sai baɗi ba, ba zai ce bari sai wata shekara mai zuwa ba, wajibi ne ya je wannan aikin hajjin. Kamar sallah ne, lokacin ta yi wajibi ne ya ta akan lokacin da ya bari lokacin sa ya fice. Wasu malamai suka ce ba wajibi ba ne, zai iya bari, amma idan dai har mutum dukkan waɗansu sabuba da zai sa ya je aikin hajjin ya samu kujerar, yana da lafiyar da zai je, babu wani abu da ya abin nan ɗinsa, to gaskiya ya je shine wajibi. To a nan gurin sayan gida ga mutumin da ba da gida, shi wannan haja ne, ba darura ba ne. Akwai bambanci tsakanin darura da haja, saboda gabanin ya samu kujerar da zai sai aikin hajji yana kwance a gida ko ba da zama a gida. Ba lalle ba ne dole mutum ya mallaki gida ba a ce darura ba ne ya zama yana da gida nasa na kansa. A shi wannan haja ne, kuntata ne. Abin da kira haja kaman mutum ya samu dan yalwa ne, ko kuma ya dan samu fita daga cikin kunci. Amma ita kuma larura shine kunci da mutum ba yanda ya iya, in bai yi wannan abun ba zai halaka, ko kuma zai zama to cewa gaba ɗaya ba zai iya rayuwa ba. To wannan shine. To da haka ga mutum da ya samu kujerar aikin haji, musamman a ce an ba shi kyautar kujerar haji kamar yadda tambaya ta nuna, ko kaga ya samu cikakkiyar dama, to a ce ya bari dan ya je sai wannan gida, to gaskiya ba daidai ba ne. Ya je aikin hajjinsa, ya yi addu'a, Allah mun sarki ya yassare mu abin da zai sai gidan. Saboda akwai wani hadisi da manzo ke cewa tabi'u bainal hajji wal umra fa innaha tunfi al khata wa dhunub kama yunfi annar wannan hadisin yana maganarsa cewa ku sadar da aikin haji da umara, tana kanka da zunubi, tana kuma kanka da zunubi, kuma sa'an nan tana kanka da talauci, tana kanka da zunubi da talauci. To don haka wannan kuma abu ne mujarrab, mutane da yawa wanda suna cin halin kunci suka samu kansu a zuwa aikin haji, suka je suka yi addu'o'i, Allah mun sarki ya amsa musu addu'a. Akwai wani bawan Allah kwanan nan ake ban labarin da ya kururuta ya je aikin haji, yana zuwa aikin hajin da ya dawo, kuɗin da ya je aikin hajin yana dawowa a kasuwanci sa Allah mara wani buɗi, kafin shekara ta dawo ya samu jarinsa ya dawo gaba ɗaya. Sa'an nan kuma ya biya wa mahaifiyarsa aikin haji da ribar da ya samu daga bara zuwa bana da ya je aikin hajin nan. Wannan shi yake nuna cewa lalle shi duk dama da ya riga ya samu yana ƙara cewa ban ya kai mama tasa zai ƙara zuwa aikin haji insha Allah yana samu wani kuɗin. To kaga wannan abu ne a fili. Akwai musassalo da yawa akan waɗannan mutane da yawa sun je aikin haji sun yi ibada kuma Allah sarki ya musu buɗe. Da haka kuskure ne in dai mutum ba wani matsala ba ce ta daban ya samu kujera, musamman ma bai taɓa zuwa aikin haji ba, ya samu kujera kawai ya sayar dan ya sayi gida, gaskiya wannan kuskure ne. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Ya halarta miji ya sha wato abin da jariri yake sha daga jikin mahaifiyarsa?
Na'am.
Tafadhal.
Tayyib. Ma'ana kenan mama kenan?
Na'am.
Mutum miji ya sha maman matarsa kenan?
Ma'ana matar da take shayarwa tana da jariri, shi kuma mijin zai iya sha?
Dan ya sha ba laifi ba ne. Dan ya sha ba laifi ba ne. Dan ya sha maman matarsa ba laifi ba ne. Saboda magana fi inganci shan mama mata ga mutumin da ya girma baya abin nan, baya haramta wannan ko na matarsa ko na wata mata, baya haramta wannan mata ta zama ummu minar rida'a. Saboda Illar da ake cewa maman da yake haramta, idan mutum ya sha haramta mata ta zama to muharramarsa, ta zama to cewa ita kamar mahaifiyarsa take ta wajen shayarwa, shine in ya sha a lokacin da yake da buƙatar mama. Amma in ya girma baya buƙatar mama. In ya girma baya buƙatar wannan mama saboda ba zai mara amfani ba. Amma wancan kuma saboda lokacin yana mara amfani. Wannan shine. Na Allah ta'ala.
Mutum zai iya yin taimama ya yi nafila a gida kafin ya wuce masallaci ya sallan asuba, duk da akwai ruwan wanka amma yana tsoron sanyi?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ita taimama ana yin ta ne saboda wasu sabuba da shari'a ta faɗa. Daga ciki akwai rashin ruwa, an nema duk ta hanyar da ake tsammanin za a samu ruwan ba a samu ba. Duk inda ake zaton za a samu ruwa an nema ba a samu ba. Abu na biyu shine rashin damar yin amfani da shi. Akwai ruwan amma ba za a yi aiki da shi ba saboda rashin lafiya da mutum yake ɗauke da shi. Ko dai ya zama na cewa zai sabbaba masa rashin lafiya, ko kuma ya zama zai kawo jinkirin waraka akan wannan ciwon da yake ɗauke da shi. To duk wannan yana daga cikin sabuban da suke sa a yi taimama. Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta taimama saboda wannan da kuma dalilan da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan mutum yana da fama da tsananin sanyi da ake fama da shi, sai ya ga cewa idan ya amfani da wannan ruwan zai haifar masa da ciwo, ya halatta a shari'ar musulunci ya yi taimama. Sawa'un abin da zai yi nan alwalan, wankan alwala ne ko wanka ne na janaba ya kama shi, kuma sallar da zai yi ɗin nan nafila ce ko kuma sallar farilla ce, duka yana da dama, matuƙar dai ba zai iya amfani da wannan ruwan ba saboda yanayin da ake ciki na tsananin zafi. Shi yasa shari'a take umartar mutum ya zama na cewa idan har akwai yiwuwar ya samu abin da zai wajabta masa yin wanka, to ya yi tanadin abin da zai dafa ruwa da shi, saboda kar ya zo kuma bayan sai ya janaba ta same shi, ya zo kuma yana tunanin ya zai yi wanka, alhali kuma ba zai yi wanka da wannan ruwan ba. To shi wannan mai tambaya na tambaya akan cewa kafin ya je masallaci ko zai iya taimama ya nafila, sannan sai tafi masallaci.
ya nafila,
To in ya je sallan masallacin da me zai yi sallah? Eh? Ya ce ya yi taimama, ya halatta ya yi taimama ya nafila kafin ya je masallaci? Eh?
Ko kuma ka mai samu ruwan da zai wanka.
To shine ai dole a yi mana tafsiri me yake nufi da wannan magana.
To tambayar da tana nuna da zai iya yin wato taimama din yayi nafila a gida, sannan kuma ya karasa masallaci je ya sallah asuba cikin jami'i.
Ba tare da ya wanka ba kenan.
Eh, ba tare da ya wanka.
A'a, na gane abin da yake nufi da taimamar guda ɗaya yake nufi.
A yi nafila da ita.
Ya nafila da ita a gida, sannan kuma ya je Ya masallaci da ita.
masallaci ya sallah.
Ka san akwai matsala da yawa akan wannan abu. Wato mutane da yawa ba su fahimci maganar lokacin da ya halatta mutum ya taimaman nan ba. Ka ga da yanzu maganar rashin ruwa, mu dai a cikin society mu da muke ruwa yanzu, ba yadda za a ce ka ce kana rayuwa a cikin gari ka rasa ruwan alwala, ba zai yiwu ba. Yadda wasu matasa suke fahimtan cewa wai an rasa ruwa kawai in ka je an yi ikama a masallaci, da ka je ka duba randan masallaci ba ruwa, kawai ka buga taimama ka shiga. Wannan ba malamin da ya faɗi shi a karatu. Babu. Wannan ba rashin ruwa ba ne ai. Duk ruwa, duk gidan da ka shiga nan a kwakwata ba za ka samu ruwa. Ba a yin taimama saboda a riski sallar jama'a. Ba a yin wannan.
Ko da za ta kubuce.
Ko da za ta kubuce ko. Ko da za a yi sallah a barka kai sallar kai kare. Ba a yin taimama saboda a riski sallah tare da liman, ba a yin wannan. Yanzu mai wannan maganar kamar yana nuna cewa zai yi a taimama ya yi nafila a gida ko sannan ya je masallaci ya yi sallah. Me ya sababin da ya sa shi taimaman tukuna?
Kamar a tambaya ɗan ishara.
Bai yi ishara ba.
Na cewa sanyi ko?
Ya yi maganar sanyi.
To sanyi me yasa ba zai dafa ruwa ba? Me ya hana shi dafa ruwa? Ruwan zafi. Na taɓa ganin wani sai da na kula da shi kusan su kwana 3 ina ganin sa. Da ana tsananin sanyi ne, mutum ne saurayi ne, matashi ne, mai mata ne, amma sai an shiga sallah sai ka gano dab, sai kawai sai ya buga taimama sai shiga sai ya sallah. A tsakanin wannan lokacin da ake yin sallah kafin a ce lokacin sallah ya fita yana da awa 2.
Wanda zai iya in ruwan ma zai je ya ɗauko a wani gidan ne ma, ya nemo ruwan ya zo ya kunna wuta ya hura ruwan ya yi zafi, duk yana da wani isasshen lokaci, lokacin sallah bai fita ba. To a wannan yanayin baya halatta fa yi sallah. Dole sai ya jira lokacin ya dafa ruwa, ya yi wanka, sannan ya je yi sallah. Abin da dai ya kamata mutane su fahimta shine ba a yin taimama saboda riskan jama'a, sallar jama'a, sallah a masallaci da mutane, ba a yin taimama saboda wannan. Ana yin taimama ne idan lokaci ya ƙure, mutum ya ga cewa kafin ya yi alwala ko kafin ya yi wanka rana za ta fito, lokacin sallah ya wuce kenan. To a lokacin ya halatta ya taimama. Nan ma kauli ne daga cikin kaulin malamai, wanda shine da jamhurin malamai suka tafi akai, amma akwai malaman da suka saba a nan ma. Amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan cewa idan misali ne mutum yana bacci ne bai farka da wuri ba, farka wanda zai yi sai ya ga gaba ɗaya bai wuce minti 5 ba ko 10 rana za ta fito. To a wannan halin kuma a ce yana da janaba a jikinsa, kafin a ce ya yi wanka ko ya dafa ruwa ya yi wanka, ai kaga rana ta fito. To a wannan lokacin shine jumhurin malamai suka tafi akan halaccin ya yi taimama ya yi sallah, saboda kar lokacin sallah ya fita bai taimama ba. Ana yin taimama saboda lokacin sallah zai fita, amma ba a yin taimama saboda za ka rasa sallar jama'a. Allah ya samu dace. Amma idan har lalle yana da larurar da shari'a ta bashi dama ya taimama ne, shi ma kauli guda biyu ne. Wasu malaman suna ganin cewa ba a yin sallah guda biyu da taimama ɗaya. La yusalla fariidatan bi tayammumin wahidin. Sallan farilla guda biyu ba a yi da taimama guda ɗaya. Sai suka ce to amma sallan nafila idan ya zama na cewa nafilar da take haɗe da wannan sallar ce, ko qabla salati ko ba'da salati, ma'ana wanda ake kafin sallah ne ko da ake bayan sallar nafila, to suna ganin cewa ya halatta mutum zai yi. To kaga shi wannan idan ya zama na cewa tsakanin gidansa da masallaci babu nisa, ta yadda yanzu yana yin taimama zai yi sallah sai ta masallaci, domin ita taimama da yawa daga cikin malamai sun sharɗanta mata cewa ita fa ana yin ta ne lokacin da za a yi sallah, ba wai ana yin ta ne a yi jinkiri mai tsayi ba. Wannan shi da abin da kaulin Malikiya nuna, kuma da wasu cikin malamai suna ganin cewa ba a barin tazara mai yawan tsakanin yin taimama da yin sallah. Ita da an yi ta ne sai a yi, saboda shi mutumin da zai taimama dama shi ma'amurun ne bai talabil ma, an umarce shi ne ta neman ruwa har lokacin da zai shiga sallah. Saboda suna ganin cewa kenan ya kamata ya zama da cewa lokacin da zai taimamar dama lokacin da kawai ya ga yanzu kan ya fidda tsammanin ruwa ne kwata-kwata, yana yin taimama sai ya sallarsa. Allah ya samu dace.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya saka da alkhairi. Shi ne ke so zai ƙara aure, amma wani abokinsa kullum mugun addu'a yake yi akan auren, yana ce mishi Allah ya sa wato shiga cikin bala'i idan ya yi auren, shi kuma yana son yarinyar domin ita ma tana son shi sosai. Malam, a yi nasiha wa masu irin wannan hali.
Gaskiya wannan ba abu ne mai kyau ba. A matsayinka na musulmi, ɗan uwanka musulmi fatan alheri kake masa, baka masa mummunar addu'a. Addinin musulunci ya hana mummunar addu'a wa ɗan uwanka musulmi. Ya kamata in ba za ka masa fatan alheri ba kai shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. A faɗi alheri ko yi shiru. Idan kana ganin cewa bai cancanta ya auren ba ne, karambani ne, to ka masa nasiha kawai. In ya ji shikenan, baka masa ba, ka masa fatan alheri, kai masa addu'a ta gari. Amma mummunar addu'a haramun ne kai wa dan uwanka musulmi mummunar addu'a. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Me hukuncin mijin da yake sulalewa ya tafi ɗakin matarsa ta uku tsakar dare, alhalin ba ita ce take da girki ba?
Wannan sai su malam su ne gogaggu kasu su amsa.
Bai kyauta ba, bai dace ba. A ita matar da ya zama to cewa raba kwana wajibi ne ga mutum ya raba kwana. Sannan kuma yayin da ake ɗakin waccan a bisa yadda aka ittifaki, in kwana ɗaya ɗaya ne ake a ɗakin, in kwana biyu ne ake yi, to wayannan kwanakin nata ne, sai lokacin da a bisa urfinsu da al'adarsu ake fita, shikenan sai kuma je da wajen wacce ɗin. Amma babu laifi sauran je wajenta ko da rana ko da abu ba kamar yadda wani suka ɗauka sai ana ɗaki wacce matar ko gurin ta ba za a je ba, za a je ɗakin ta ba, ba za a je a saurare ta ma kawai, ita wacce za ta lulluɓe ta ɓoye a ɗaki in ya je waje wancan ma.
Wannan yana nuna kenan duk abin da wani miji ya yi ya sulale ya ɓoye.
Kana nufin kenan?
Shi da bai kyauta ba ne kawai.
Amma na tabbatar akwai abubuwan da suke halattattu ne kuma zo.
Akwai su. Eh, to amma dai dai da ɗaki wace ɗin da bai kamata ba ya silale. Dai silale zai je, to bai kamata ya silale ya je ba.
Allah ya ji kan Malam Idris, Malam Ismail Idris Ibn Zakariya, Allah ya ji kansa da rahama. Shine aka tambaye shi akan mutum ne yana da mata guda biyu. Sai ɗaya ta aihu. Lokacin da ta aihu ba shi da halin sayan rago. Da haka bai yanka rago ba. To ta biyu ta zo ita ma ta aihu. Kuma lokacin yana da wadatar sayan rago. Shi zai saya a yanka ne?
Allah sarki.
Ko ya zai yi? Saboda in ya saya yanka wancan zai ce
ita ba yanka mata ba saboda wace.
Shi ne shi haka fita wanda ya bashi kenan ya ce idan malaman ka idan matan ka wanda suka fahimci addini ne to ka musu bayani su fahimta kuma ka yi. In ba su fahimci addini ba ne to ka bari kar ka dan kar ka haɗa rigima.
Allah sarki, Allah sarki. Allah gafarta mana.
To kaga ni nace masa da sai ya sulale. Ni a nan kaga in ya sulale in yana jin tsoro tun da yankawa aka ce a yi. Yana Kano sai ya sa yanka bai dubu.
Eh, sosai shi kenan. Tunda daman ita yi ibada ce bai cika shiga ta.
Shi ne.
Allah ya saka da alkhairi. Ya halatta shugaba wanda yake shugabantan al'umma kuma shi musulmi ne yana zuwa ziyara cikin majami'a?
Ta bismillah.
Na'am.
Shugaban addini yake zuwa ziyara majami'a?
Shugaban addini?
A'a, ba shugaban addini ba.
Ko mene?
Shi shugaba ne na al'umma.
Na al'umma.
Kamar misali ko ɗan siyasa haka kenan suke nufi wataƙila jikin tambayar. Ya halatta yana zuwa ziyara cikin majami'a?
To wato dai ya kamata dai mutane su rinka tambayan abin da zai amfane su. Shi shugaba idan har yana zuwa majami'a shine ya kamata ya tambaya. Shin ya halatta in je majami'a ko ba halatta in je majami'a ba? Da haka ya kamata. Saboda galibi ita shari'a tana kallon abin da kai ya shafe ka ka rinka tambaya akan wanda zai amfane ka addinin ka. Amma gargaran ba abin da shi bai shafe ka ba. Tunda kaga shi dai shugaba shi ake gayyata. In an gayyace shi shine zai je ko ba zai je ba, to sai ya tambayi malamai shin ya halatta in je ko ba halatta in je ba. Amma kai da ba kai da shugaba ba, kai ba kai za a gayyata ba, kana
Ko ba shi kai ba shi ya je ba.
Ba kai ka je ba, ba kai Kaga kamar wannan wani abu ne wanda gaskiya ba zai yi amfani.
Shi mai tambayar.
Shi zuwa coci ko majami'a ya danganta da abin da mutum ya je yi. Shari'ar musulunci bata hana mutum zuwa coci ba. Ya danganta da abin da ya je yi. Cikin abin da ya yi shine zai nuna masa halaccinsa ko kuma rashin halaccinsa. Ai kaga ko ba shugaba ba, ya halatta ka je cocin duka yi wa'azi ka ce a kaɗaita Allah da bauta, kada a ce Annabi Isa dan Allah ne. In kai haka lada ma za ka samu ka samu girma a gun Allah subhanahu wataala. Amma in ka je ka ce Jesus dan Allah ne a coci, to kaga wannan kuma ka shiga wani abin da shari'a ta hana ka. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu, yanzu kam za mu shiga zango na uku, zangon ƙarshen da za mu buɗe layin wa da ku kira ku yi tambayoyin ku kai tsaye wa malaman namu, kuma za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku akan 07061212378.
وينشر الهدي إيمانا وموعظة.
Za a same mu ne kuma akan 07061828947. Assalamu alaikum. Na me tambayar ka? Na'am? Na'am.
Dan ka ji tambayar nan?
Ana sallah ne, sallar la'asar, sai mutum ya zo ya riska ya samu ana zaman tahiya. To sai ya kabbara ya shiga cikin sallah ɗin. Shin akwai abin da zai yi ne wanda bai riska ba misali a cikin sallar?
Ya je ya samu ana zaman
Shi da kawai a zaman tahiyar kawai, a sallar kawai ya zaman tahiya ya samu, bai samu kawai ba.
Ok, a raka'ar ƙarshe kenan.
Raka'ar ƙarshe samu.
To shine ke tambaya akan me zai yi?
Eh.
To shi dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, abin da ka riski liman yana shi za ka yi. Da haka lokacin da ya kabbar harama ya zauna ana tahiya, shi ma zai yi tahiya tare da liman kamar yadda ya samu liman yana yin tahiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukum al-imam, idza dakhala ahadukum al-imam wal yaf'al kama yaf'alu al-imam. Idan ɗayan ku ya shiga sallah tare da liman, to ya aikata abin da liman yake aikata. Da haka in ya samu ana tahiya, shi ma zai kabbar harama ya zauna ya ci gaba da tahiya. In an sallame kuma ya ci shi ya cika sallarsa. Allahu a'lam.
Kuma a daidai irin waɗannan gurin, daga lokacin da mutum ya samu liman a yanda yake, kawai yana riske shi, kawai ya yi abin da zai yi din, ya shiga abin da zai yi, sannan kawai, amma dai bai samu wannan raka'ar ba.
Eh, bai samu ba.
Ita wannan raka'a bai same ta ba, zai tahiya.
To amma kuma ba zai ce zai ki bi ba, zai bi shi. A nan gurin akwai malamai da suke cewa matuƙar zai samu wannan, shi bai samu wannan sallar ta jami'i ba, amma kuma akwai wani lada da ya samu na musamman na bin liman da ya riga a irin waɗannan. Shine ma cewa shin zai je ya sake sallah da waɗansu ba wannan ba, aka ce a in dai wannan sallar yake insha Allah ta isar masa daga wata sallah da zai je, ko da ya gana wani jami'i daban, duk da yake ta ya samu kawai in dai ya cika sallarsa a wannan ba liman din, shikenan insha Allah ta isar masa. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mai tambayar ka?
An yi sujada, an zauna, ba sa kuwa da wuri har tafiya ta yi nisa, sai ya waɗannan zazzau.
Za ka ji amsa insha Allah.
To irin waɗannan akwai wayansu mutane tabbas idan liman yana ruku'u, to in ya dago daga ruku'u to su ba za su ɗauko tare da liman ɗin ba. Ko kuma in yayi sajada ya dago daga sajada ba su dago tare da liman ɗin ba har ya nemi koma sajada ta biyu, ko suna ƙoƙarin cika tasbihi ne. A to abin da ake kawai magana, inna ma ju'ila al-ma'u yu'tamma bihi, idza kabbara fa kabir, wa idza raka'a farka, wa idza sajada fasjudu, wa idza raka'a farka'u. Shine wa idza qala sami Allahu liman fa qulu rabbana wa lakal hamdu. Anan abin da yake nufi, duk abin da liman yayi yana yi, kai ma ka riga kai dai kadai ka jira yayi ya gama tukuna. To amma irin waɗansu za ka samu sun yi sajada su daɗe a wannan sajadar har sai liman ya yi ƙoƙarin ma komawa sajada ta bi tukuna, za ga sun koma. Akwai mutane masu irin waɗannan. To wannan gaskiya ba bai dace ba, ya saba wa tsarin da aka ce na bin liman yayin sallah, saboda in yi abin da yi kai dai ka jira ya gama sai ka yi. Na'am, wallahu ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Me tambayar ka?
Tambaya ta shi ne aka shiga mata idan matan da ta yi allurar tazara sai kuma daga baya suka rabu da mijinta, shi kuma sai jini ya daina zuwa, shi ne idan.
Aka ji amsa.
Eh, shi duk abin da ya tafiyar da jini, matuƙar an san shi, an san sababinsa, ya tsayar da jinin kuma zai dawo, to sai wannan sababin ya gushe, jinin ya dawo kafin ta yi idda. Idan ita ce ta yi magani da kanta jininta ya ɗauke, to wajibi ne ta jira lokacin da wannan maganin ya sake ta, jini ya dawo kafin ta ƙirga iddata. Duk abin da wani sababi ne ya gusar, ba wai ɗaukewan jinin al'ada ne na irin girma ya same ta ba. A'a, la'alla shayarwa take yi jini ya ɗauke, a'a magani ta yi jini ya ɗauke, duk abin da ta yi jini ya ɗauke, matuƙar wannan abin mai gushewa ne, to za a jire sai lokacin da ya gushe, sannan sai ta yi iddata kuma lokacin da iddata ta ƙare. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai tambayar ka?
Eh, Allah wai nace ina da tambayar.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah da ya rasu, wani bawan Allah da ya rasu, to ya azumi ɗaya ne zuwa biyu sai Allah ya yi mai rasuwa.
Na'am.
Yawwa, to shi ne tambaya na, shi za a iya rama masa ne ko kuma ba za a iya rama masa ba?
Wani azumi?
Tsohon azumin. Eh.
Wani azumi ne, Ramadan ne ko kuma bashi ne?
Eh, Ramadan ne.
Ya yi azumi biyu kace sai ya rasu?
Eh.
A cikin azumin kenan?
Ya cikin azumi.
Eh, a zuwa bayan sallah da kwana ɗaya ya rasu.
Ok, a rashin lafiya yake nan?
Eh, a rashin lafiyan ba.
Ya yi azumi biyu sai ya fara rashin lafiya kake nufi?
Eh, sai ya fara rashin lafiyan ba.
Kuma bai warke ba, bayan sallah sai ya rasu.
Eh, bayan sallah ya rasu ba.
Na'am, na mun gane. Idan mutum ya yi rashin lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Lokacin da mutum ya rashin lafiya ko ya halin tafiya, to lokacin da ya warke shine azumi wajaba a kansa. Haka matafiyi lokacin da ya samu ya dawo daga tafiya, to lokacin azumi wajaba a kansa. To shi wannan ya yi rashin lafiya a cikin Ramadana kuma bai warke ba, sai fa ya warke ne sai azumin ya wajaba a kansa. To bai warke ba, tun da bai warke ba azumi bai wajaba a kansa ba. Ana maganin biyan azumi ne ga mutumin da Ya samu damar da zai yi azumin kuma sai yi sakaci. Yau da a ce wannan bawan Allah ya warke bayan azumi sai ya yi sakaci bai biya azumi ba bayan ya samu damar da zai biya, to shine aka samu saɓanin malamai nan ma. Shin za a biya masa azumi ko ba za a biya masa ba? Wasu suna cewa za a iya biya, wasu kuma suna cewa ba a biyan azumi, sai azumin bakance kaɗai ake biya. Saɓani ne akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da alfaz lafuzan da suka zo daga hadisin Annabi alaihi salatu wasallam. Da haka wannan shi tunda bai ma warke ba, azumi ma bai wajaba a kansa ba aslan, ballantana ya masa maganin biya. Da haka ba wani azumi a kansa.
Dan ƙari a nan, karfa maganar shi data. Shi ai yayin da ya zamanto cewa ba shi da lafiya bayan azumi ɗaya biyu, sai dai lafiya ta auko masa wani ba zai iya azumin ba. To lokacin yana fara da lafiyar nan, in ba zai iya azumi ba, to shi a wannan lokacin ba mukallafi ba ne. Ma'ana ita shari'a ba ta hau kansa ba a daidai wannan lokacin na wajibcin ya azumi. Wannan kenan. Tunda ba shari'a ba ta hau kansa ya azumi ba, kaga in ya ce ma zai azumin, kaga ai ba zai iya ba, kamar takalifu ma la yaqu ne, kamar dora mutum abin da ba zai iya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'a, kaga nan ba zai ba kenan. To har haka ya tarar lafiya bayan sallah Allah sarki ya mara rasuwa. To wannan tunda ba mukallafi ba ne a wannan lokacin nan, dan haka rama abin da ba bai ɗora a kansa ba, to kaga kaman wata abin nan ne, kaman wani ɗora mu nauyi ne da ba zai iya yin sa ba.
ya ɗora a kansa
Shi yasa kuma shi wancan hadisin da malai yake ishara, man mata alaihi sawm sama an walihu, wannan kusan magana ne suke magana sawmu nazar ne, azumin da mutum ya wajauta kansa. To shi kuma duk abin da mutum irin azumi irin na bakance ko na kafara, shi wani na cin babun damanati ne. Ma'ana babun da shi babi ne kamar na biyan wani abu da mutum na bashi da ake bin sa, yana da bambanci da na irin bashin azumi da ake bin sa. Shi kamar wani abu ne wani na biyan kuɗi, shi ana fitar da su ne a babi na biyan kuɗi. Kamar misali ya yi azumin, ya yi rantsuwa, kaga wannan sai ya mutu bai cika wannan rantsuwarsa ba, to za a biya mar ita. Haka na mutumin da ya yi kisan kai bisa kuskure, azumi da za a mar wannan, kaga za a biya mar shi, saboda shi kamar biyan bashi ne na kamar daidai yake da mutumin da ake bin sa kuɗi, ba kamar irin biyan bashin sallah ne da biyan bashin azumi ba. Wannan shine a dai dan ƙarin bayani a wannan gurin.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mai tambayar ka?
Eh, tambaya na shi ne kamar wato imami ne na mutane jama'a kuma ce na masallacin juma'a. Amma sai ya kasance yana da matsala a wurin kira a kusan duk suna da zai karanta, sai an samu kurakurai ko zafi haka ko na ma'ana ma haka nan. Kuma wani lokaci ƙoƙarin gyara masa lokacin ko kuma ƙoƙarin masa buɗi kan da ake sallah, sai ya zama da sai ya ce an raina shi, an bayan same shi kadai a kan gyara. Kuma lokaci ko amar gyaran ma ba ya ɗauka ba, sai zai ci gaba da irin wannan kurakurai. Da ne ne wannan ibada sai kuma magana na kaji shi ne na Allah buƙatar wato shi malam ya yi nasiha ma gidan rediyo Albarka.
To.
Gaskiya wani lokaci yana cikin jini na kuma ana gan program na wasu ko karatu. Misali ranar Asabar zan gama karatu na shi professor masu ya sanarwa, ana gama wasu da abin da ke baya shi ne sai a sa waƙa. Kuma wannan lura da cewa ma a cikin ranar lokaci tun da lokaci na awa ɗaya kuma awa program na dai in ya saka wannan ya fita a samu ma a kan na ɗan takaitun da wasu a gane cewa karatu ake, amma ana da karatu ne sai a sa kiɗe-kiɗe da sauransu. Amma sauran lokaci shi na duka.
Insha Allah malam zai nasiha lokacin da aka bar mu wannan shiri ya riga ya wato ya cin mana kusan sauran minti 4 ne, Allah da malam zai nasiha kai.
To malam, bismillah.
Amma ai nasiha aka ce.
A'a, to ga da farko kai mai limami ka asif tambayar limami mai karatu.
Sai kai nasiha ka kuma.
Mai hannu. Kai karsa gaba ɗaya.
A gaskiya wajibi ne limamai ya zama na cewa sun mai da hankali akan harkar karatun Alkur'ani da sauran ilimin makama. Shi harkar limancin nan jagoranci ne na addini, shi kuma addini ba a jagorancinsa da jahilci. Na haka wajibi ne liman in yana so ya tsare mutuncin sa, ya tsare mutuncin addini, to ya zama na cewa gaskiya duk abin da ake buƙata a cikin sallah ya yi ƙoƙari ya iya shi. Karatun Alkur'ani wajibi ne a cikin sallah, dole ya zama an iya shi kuma an iya shi. Idan har malamai ne waɗanda suke ganin kurakuran nasa, to gaskiya ya kamata a zauna da shi a masa nasiha, lalle mai da hankali ya karatu. Har ma ni ina ganin wanda inda har ya bayyana lahn Alhan ɗin da gaske ne yake yi a cikin karatun Alkur'ani. To gaskiya da me ba me kamata ya ɗora wa kansa abin da ba shi da iko ba, da ya kamata ya bari waɗanda suke da ahaliya, waɗanda suka cancanta su rinka jagorantar mutane. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shiryar da mu, shiryar da limaman mu baki ɗaya. Nasiha kuma kaga mai nasiha yayi nasiha, kun ji ko? Nasiha dai kun ji kuma kun fahimta. Fata Allah maɗaukake sa ku gyara.
Insha Allah za a gyara. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Sai ku tare mu a wani mako idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Kuna iya ci gaba da aiko da tambayoyin ku akan 07061212378. Godiya ta musamman ga malaman namu Dr. Usman Giyaɗe da kuma Sheikh Shaya Yushau Ahmad da ma malamin mu.